A yayin da ake ci gaba da bayyana sakamakon zaɓe a sassa daban-daban na Najeriya, a jihar Kano, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ya lashe zaɓen sanatan Kano ta Kudu, inda ya doke takwaransa Alhaji Ibrahim Gaya, wanda ya shekara 20 yana zuwa majalisa. Ku biyo mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don jin cikakken rahoton. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka, tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha. A ci gaba da bayyana sakamakon zaɓe da ake yi a sassa daban-daban na Najeriya, hukumar INEC ta ƙasa reshen jihar Kano ta bayyana Honorable Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila a matsayin wanda ya lashe zaɓen sanatan Kano ta Kudu, inda ya doke abokin hamayyarsa Alhaji Ibrahim Gaya, wanda ya shekara 20 yana zuwa majalisar. Farfesa Ibrahim Barde, baturen zaɓe na shiyar Kano ta Kudu, shi ne ya bayyana hakan ga manema labarai na jihar Kano a garin Rano. Ya ce Kawu Sumaila shi ne ya samu ƙuri'u mafiya rinjaye kuma ya cika dukkanin ƙa'idoji na hukumar zaɓe, don haka shi ne ya lashe wannan zaɓe na takarar sanatan Kano ta Kudu. Kawu Sumaila na jam'iyyar NNPP ya sami ƙuri'u 319,557, inda babban abokin hamayyarsa na jam'iyyar APC Alhaji Ibrahim Gaya ya sami ƙuri'u 192,518. Wannan ya nuna Kawu Sumaila shi ne wanda ya samu ƙuri'u mafi rinjaye, wanda aka tabbatar da shi a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe na sanatan Kano ta Kudu. Yanzu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku bidiyon shi Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila yayin da ya fito yake zagayawa gari-gari da jama'arsa, inda suke godiya nuna yi wa godewa 'yan gari da zaɓensa da aka yi. A sha kallo lafiya.
Masu kallon mu, kamar da kuke gani kai tsaye kenan a ƙaramar hukumar Rano, bayan ayyana Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR a matsayin wanda ya ci lashe zaɓen takarar sanata a shiyar Kano ta Kudu. Dubun ya baya suka rako tun daga hukumar zaɓe inda aka ayyana wannan sakamako. Wannan dubun dubata ne suka fito domin taya Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR murnar lashe wannan zaɓe na sanata a shiyar Kano ta Kudu sanye da rigar jam'iyyar NNPP. Kamar yadda kuke gani a gaban Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR kenan. Wanda kuke gani a gabanmu da wannan hula, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ne OFR, wanda ya lashe zaɓen takarar sanata a shiyar Kano ta Kudu sanye da rigar jam'iyyar NNPP, zababben sanatan Kano ta Kudu, zababben sanatan Kano ta Kudu wanda hukumar zaɓe ta ayyana a ɗan lokaci ƙalilan da suka wuce a wannan rana ta Litinin 26 ga watan Fabrairu, bayan dai zaɓe da aka kaɗa daga jam'iyyu daban-daban, al'umma suka fito suka yi ɗan ba a shiyar Kano ta Kudu. Jam'iyyar NNPP ta yi lashe zaɓen sanata a shiyar Kano ta Kudu, wanda Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kasance wasu wani ɗan takara shine ya nasara a wannan zaɓe.
Allah Ubangiji ya taimake shi a dukkan al'amuran na rayuwa. Allah ya ba shi ikon sauke wannan laifi a yau.
Sabon sanata wanda zai wakilci wannan yanki na Kano ta Kudu a wannan jam'iyya ta mu ta jam'iyya mai alamar kayan marmari. Wannan jam'iyya ne ta hannun jagora Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso ta karɓi ta goma da kuma marhabin lale daga dukkanin al'umma na jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Domin a hakika kamar da na faɗa muku, 'yan majalisar tarayya sama da guda
Masu kallon mu, kamar da kuke gani, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR kenan, wanda ya lashe zaɓen sanata a shiyar Kano ta Kudu sanye da rigar ta jam'iyyar NNPP. Yanzu haka hukumar zaɓe ta ayyana shi a matsayin zaɓaɓɓen sanatan shiyar Kano ta Kudu. Shine kuke gani a gaban ku yanzu haka. Ɗimbin masoya ne suke ta zuwa suna kai masa gaisuwa, suna ganawa da shi cikin farin ciki da raha bayan ya tattaki da kafa yanzu yana saman motarsa ne kamar da kuke gani. Al'umma dai sun yi cikar kwari a wannan karamar hukumar daga ƙananan hukumomi daban-daban na shiyar Kano ta Kudu domin nuna farin cikinsu da kuma goyon bayan su ga wannan ɗan takarar sanata da suka fito suka kaɗa masa kuri'a kuma ya lashe zaɓe ya zama zaɓaɓɓen sanata a yanzu mai wakiltar Kano ta Kudu a zama masa dattawan yankin Kano ta Kudu, a zama masa dattawan ƙasar nan ta Najeriya. Kamar da kuke gani dai yanzu haka karamar hukumar na ta fara ɗinkewa, babu masaka tsinke. Al'umma ne ke fitowa suna cincirundo suna taya murna ga Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR wanda ya lashe zaɓen sanata a wannan rana.
Samun wannan ce. Kai
Distinguished sanata kenan, zaɓaɓɓen sanatan shi ya Kano ta Kudu yana ganawa da al'umma, yana gaisawa da su domin nuna farin cikinsa a gare su baya ga ɗimbin al'umma da ke cikin motoci suna ta nuna farin ciki a wannan ƙaramar hukuma.
Suna muradi tare da ganin wannan rana.
Tabbas al'ummar Kano ta Kudu sun fito suna nuna farin ciki da godiyarsu ga Allah a bisa abin da suka zaɓa, kuma hukumar zaɓe ta tabbatar musu da su, jami'an tsaro suka sanya ido aka gabatar da zaɓaɓɓe sahihin zaɓe a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Tabbas al'ummar sun nuna farin ciki suna kuma godiya da dubin dubatar al'umma da suka fito suke cikar kwari a wannan karamar hukuma.
Yau Allah ka tabbatar masa da wannan al'amari, ba dan ya iya ba, ba dan ya iya ba, ba dan wani wayansa ba, ba dan dabararsa ba. Allah ka ba shi wannan mukami na sanata a yankin Kano ta Kudu a wannan rana kuma tsawon lokacin da ya ɗauka yana cikin wannan yanki.
Babu shakka karamar hukumar na hata tsinke, al'umma sun yi cikar kwari ta kowane ɓangare ta kowane yanki domin nuna godiyarsu ga Allah a bisa wannan sanata suka zaɓa kuma aka tabbatar musu da shi a matsayin zaɓaɓɓen sanata a wannan yanki wanda zai je wakilci zauren majalisar dattawa, ya wakilci al'ummar Kano ta Kudu a zauren majalisar dattawa ta ƙasa Najeriya.
Wannan shi ne yacce ta kasance game da zaɓen sanatan Kano ta Kudu da aka gudanar, wanda aka ayyana Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe, inda ya kada takwaransa Alhaji Ibrahim Gaya mai barin gado, wanda ya lashe shekara 20 yana zuwa wannan majalisa. A ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku yacce abubuwan da suke sakamakon zaɓe yake ci gaba da kasancewa a faɗin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.